Sadiya Haruna ta shiga uku, Isa A. Isa ya tsine mata albarka a Ka'aba. Horon Zango na shan zagi bayan da ya ce akwai tsaro a Arewa. A halin yanzu dai Sayyada Sadiya Haruna ta shiga tasku bayan da ta aka kai ta bakin ɗakin Ka'aba, aka kai sunanta, inda Isa A. Isa ya tsine mata albarka kuma ya yi alawadai da abun da ta yi masa. Lalle wani faifan bidiyon ta kwana 3 da suka gabata an ga ya fito inda take zargin Isa A. Isan da neman maza, wanda hakan ne ya ɓata masa rai, shi kuma ya je bakin ɗakin Ka'aba ya ce Allah ya bi masa haƙƙinsa. Wanda hakan ne ya jawo mutane da dama suka yi ta magana a social media. Wanda daga nan ne fa abubuwa suka ƙara rincaɓewa. To daga wannan bidiyon kuma za mu kawo muku inda aka ta zagin Horon Zango, wani ɗan TikTok, bayan da ya ce ai akwai tsaro a arewacin Najeriya, wanda kuma hakan ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya ce akwai tsaro a Najeriya, to sai dai in ba a Najeriya yake ba. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon kaɗan daga ciki ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Ubangiji na Allah, kai ka aminta. Kai ka yadda ka bani ikon zuwa wajen wannan ɗaki mai tsarki, mai girma, mai haske. Ya Allah, kai ka yadda na kawo ƙara, da baka yadda ba da ban zo ba. Allah, akwai mutane da suke jifa na da kalmar neman maza. Ya Allah, ba na son shaidan mutane, shaidar ka nake so, ka san ba na yi. Ya Allah, na kawo ƙarar duk wanda ya jefe ni da wannan harkar, wanda na sani da wanda ban sani ba. Ya Allah, ina so kai mun sakayya da gaggawa. Na yi tawassali da sunayenka tsarkaka ɗari ba ɗaya, ya Allah. Na yi tawassali da wannan ɗaki mai albarka. Na yi tawassali da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka min. Allah ka bi mun hakkina a cikin lokaci. Allah, tun a duniya ina so duk wanda ya jefe ni da wannan harka ta neman maza, Allah ka san bana yi. Allah, bana neman shaidar kowa, shaidar ka nake so. Allah, ina so kai mun sakayya a cikin kankanin lokaci, ya Allah. Allah kai mun sakayya, Allah kai mun sakayya. Ni Isa ya Isa na ce Allah ya saka mun. Duk wanda bai zo ya nemi yafiyata akan wannan kalma da ya jefe ni da ita ba, wanda na sani da wanda ban sani ba, ya Ubangiji Allah, ina so ka gaggauta saka mun. Allah ka saka mun, Allah ka saka mun. Alhamdulillah ala kulli halin. Kai ka amince, kai da har na zo na roƙe ka. Allah, da baka amince ba, ba za ka kawo auni har yanzu in zo in roƙe ka ba, in gaya ma abin da ake min. Allah, ka fi ni sanin kaina. Allah, Allah ka saka min, Allah ka saka min, Allah ka saka min. Alhamdulillah ala kulli halin.
Gaskiyansa ya kai, saboda idan maganar da kika faɗa na cewa shi yana lesbian da a ce ƙarya ne, wallahi ba zai kai karan ki ɗakin Ka'aba gaban Ubangiji ya zai yi rantsuwa ya kai aba. Na san kawai gaskiya ne. So Sadiya, wallahi ki jira Allah, in dai har sharri kika yi wa bawan Allah nan da kalmar lesbian, kuma gashi nan yanzu ya zo ya kasance baya yi, ya zo ya kai karan ki gurin Ubangiji, kin shiga uku. Sadiya, wannan ba irin regular ƙararrakin su Babiyana su G Fresh ɗinki da kike kai wannan bane. Wannan fa is like gaskiya ne. Kai Sadiya, na tausaya miki. Na tausaya miki Sadiya, ba na son ki bi bola. At least dai na fi son ki saya ki kalli aure da Nana Khadija, but amma problem ɗinki ya jawo miki, gashi yanzu an kai karanki gurin Ubangiji, sai da ke muna jiran haukacewanki.
Babiyana, yanda na sauke makamai na haka nake so ki sauke makamanki, Babiyana. My family planning, Sadiya Haruna, she's extension wire. Sadiya Haruna, she's Economic and Finance Crime Commission. Ba za mu iya da ita ba, Babiyana. Saboda me yasa? Sharrin Sadiya Haruna is too much to our family planning, Babiyana. Yanda na sauke makamai na, Babiyana, ke ma ki sauke makamanki akan Sadiya. Ba za mu iya da ita ba. She is manpower, she is powerful, she is, but Sadiya Haruna, she condemn our family planning and family issue. Abinda nake so da ke Babiyana, mu tattara ina mu ina mu ina mu mu fita sabgan Sadiya. Sadiya ta fi ƙarfin mu wallahi. Ni kam I'm released, I'm released, because me yasa? Sadiya duk ta inda kika san zamu bullo mata, ta riga da ta toshe. Ta riga ta toshe. Babiyana, ki haƙuri, ni dai na sauka daga wannan layi.
Na zo ni na ga ko ina lafiya lau. Saboda haka wai arewan da ake cewa ba tsaro, a cikin wata arewan ne ake maganan ba tsaro, ko kuma arewan da muke cikinta ne? Saboda haka in dai wanda muke ciki ne, na ce muku gani nan a Zamfara, a cikin wani tsauni na daji, dajin Tsahe. Saboda haka duk wanda ya zama cewar ɗan Zamfara ne, in ya duba ya san abin da na faɗa. Na zo ne domin in gaskata abubuwan da ake faɗa, gaskiya ne ko ƙarya ne. To.
Wallahi maganar tsaron da kuke, wallahi tallahi akwai tsaro a Najeriya, akwai tsaro a arewacin Najeriya. Kai, taƙaice dai Matawalle duniya ne. Saboda ku zama da gani. Ha ba jama'a. Wai ni sai to ni na taho ba wanda mun kallon banza. Na taho ba wanda ya ce kaza. Billahi lazi mun ga Fulani sun fi gumbu gungu mutum 100, su ma wasu kasuwanci, wasu noma, wasu ma gyaran gona suke yi. Saboda haka wai ga ku da duba ku gani, kun gani ko? Saboda haka Zamfara ce Matawalle, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Sannan muna kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, in dai akwai kusoshi da ya kamata a ba su kulawa na musamman, to wallahi Matawalle shi ne na ɗaya. Matawalle jajirtacce ne. Duk abin da ake faɗa ba tsaro ba tsaro, wallahi to ba wannan arewa bane, sai dai wata arewa ce da take wata ƙasa daban. Sai a je ai hatsaniya a Niger, ku zo ku ci a Najeriya aka yi. Mun zo mun shiga lungu ko ina mun shiga, Fulani ma in mun gaisu mu gaisa, ya labari, a muna gyaran gona, muna abubuwa fa da ake kenan. Saboda haka Allah Ubangiji ya
Yanda muke da outstanding addini da al'adu mabambanta nagartattu, hatta Kiristan Arewa ya sha bamban da na kudu. Wato dole abin ya taɓa maka zuciya, ya sosa maka rai. Kaga irin wannan tumasanci a arewa kawai zaka samu haka, ba za ka taɓa samu haka a kudu ba. Sai ka rasa wannan bawan Allah me yake nema, wa kake so ka farantawa? Su wanda kake so ka farantawa, wallahi azim ba za su taɓa ɗaukan ka a matsayin mutum mai daraja, mai kima, wanda ya san abin da yake ba. Wannan abun ba siyasa ba ne, ya wuce siyasa, ya koma hauka, ya koma rashin hankali, ya koma ƙarancin imani. Don wannan maganar, wato sai mai wato wanda imaninsa ya samu rauni ma zai yi irin wannan magana. Domin wannan magana ba ƙaramin izgili ba ne ga dubunnan mutane da suka rasa rayukansu. Ba ƙaramin izgili ba ne da dubunnan mutane wanda they are still in captivity a hannun waɗannan azzalumai. Wannan ba ƙaramin izgili ba ne ga al'ummar Zamfara, Katsina, Sokoto da Arewa da duk inda wannan matsalar tsaro ta shafa. Saboda bata zo kanka ba. Na tabbata yau da an kama mahaifiyarka tana nan a cikin daji, ba za ka faɗi haka ba. Da an kama mahaifinka ko matarka ko 'ya'yanka, wallahi azim ka gane in ma wani abu ne ya shiga kanka, maza ka tuba wa Allah subhanahu wa ta'ala. In ba haka ba sai Allah ya jarrabe ka. Domin wannan izgilin, irin wannan izgilin, Allah bai bari shi tafi haka nan. Ka kalla ka ce wai duk matsalar tsaro da take faruwa, ka ce wai ƙarya ne, ba abin da yake faruwa. Wallahi azim in baka yi aniya ba sai Allah ya jarrabe ka akan mahaifiyarka ko ƴan uwanka ko matarka ko ƴaƴanka ko wani abu makamancin haka. Ba mummunan fata muke maka ba. Ka sani duk wanda aka kama shi ma ba san ransa bane. Duk wanda aka keta haddinsa ba san ransa bane. In kowa abin da yake so ne ya zauna lafiya, babu wanda bai son ya zauna lafiya, ya yawo cikin ƴanci. Amma duk wanda kaga ya tsinci kanshi a wannan rayuwar, ba yanda zai yi ne. Ka zo kana izgili da irin waɗannan abubuwan dan kawai ka faranta wa iyayen gidanka a siyasa. Wannan akwai rashin hankali, akwai kuma rashin sanin ina mutum ya dosa. Abu na ƙarshe da nake so ne concluding, wato iyaye lallai ku yi ƙoƙari ku koya wa 'ya'yanku sanin 'yan adamtaka, mutuntaka. Hatta iyaye, in za ku ba da aure, ku dinga duba waɗanda za ku dinga ba wa aure, domin wannan ya ishe ka abin kunya a ce wannan ɗan uwanka ne ko sirikinka ne ko wani abu ka haɗa wani abu da shi, domin rashin imanin ya kai rashin imani. Wannan gyara kayanka ne, bai taɓa zama sauke mu raba ba. Allah ka ba mu
Saboda ku zo mu leƙa mu gano. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wallahi Matawalle ya kashe su. Idan ba Matawalle ya warga idan nuba Allah ya tsira. Nan da ake wani ƙarin Bello Turji nan ko haska lungu. Shege an ce a cikin nake kwana. Jama'a ga mu. Wallahi ga gani ko Matawalle ya kashe ku. Duk abin da ake faɗa wallahi ƙarya ce. Can ma an ce wai wane ne wane ne nan?
Bello Sububu.
Wai to a wannan ai dakta ma kashe mana shi a layin waƙa ai. Wannan shi ma ya mutu.
Kacalla, kacalla.
Ya kashe mana shi.
Kacalla mai ƙaho.
To ni dai ga nan na ce ina Bello Turji jama'an nasu suke. Mun zo dajin Zamfara, billahi lazi ba komai, ƙaryar banza ce. Sai a zo a ɗauko abin da ake a Somaliya a haska muku a ce Najeriya ce. A je abin da ake a Mali a haska muku a ce Najeriya ce.
Sudan.
Sai a je Sudan, duk wata tsiya da ake kitumura ake cewa a kullu sai a ce Najeriya ce. To a Najeriya Allah Ubangiji ya azurta mu da Matawalle. Allah Ubangiji ya azurta mu da Bola Ahmed Tinubu. Allah Ubangiji ya azurta mu da 'yan siyasa masu kishi wanda suke jin kuken mutane suna kai wa shugaban ƙasa, shugaban ƙasa kuma ɗauki mataki ya turo dodon 'yan ta'adda. Ina nufin Matawalle da ga ɗakin nan Ƙur'ani ba Bello Turji. Saboda haka capacity muke ba za a nan. Haska musu nan, haska musu ko ina su ga cikin dajin nan. Nuna, nuna musu.